Yanda ka kalli wata bala'i da muka shiga kwanan nan a garin nan na Kano, a social media sai ga an ce an bayyana tsirecin wance, an ganta tsirara, wancan ma an ganta tsirara, wancan ma an ganta tsirara. Saboda tsabagen lalacewa ka goni yana tura lambar sa wai a turo mai ga tsirecin wani. Duk da tsinuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan wani ya kalli al'aurar wani. Wannan wace irin al'umma ce? Daga a ce an ga wannan zindir, sai a ce an ga wannan zindir. Wai har ma mutum ya fi media yana cewa duk wanda yake so ya gani a turo namba, sai ya ga wani soko shi kuma ya tura nambarsa. To me abin gani a haka? Me abin gani? Wai sai an nuna wa Allah cewa abin da ya ce kar a yi sai an yi, abin da ya ce a yi ko ba za a yi ba. Addinin da ya umarci maza da su rintsa ido, wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Addinin da ya ce ka kiyaye al'aurarka, ka rufe idanka, ma'ana kar ka yadda ka nuna kowa al'aurarka, kada kai zina, kada kai kaza, kuma kada ka yadda ka nuna kowa al'aurarka. Sannan abu na biyu kuma ka rintse idan kai ka kalli al'aurar wani. Addinin da ya faɗi wannan, amma kai ne kake tura lamba a turo ma al'aurar wani wai ka gani. Wannan wace irin lalacewa al'ummar mu ta yi? In shi mai da zai je yayi wa kansa bidiyo, wallahi muna magana da wani a unguwan nan yake gaya min, ya ce abin da ya gani na tashin hankali, namiji da namiji suna luwaɗi kuma an ɗauke su ana yaɗawa. Yanzu abin ya wuce mace. Wai wannan al'umma ce take son Allah ya sauƙaƙa mata a abinci, wannan al'umma ce take son Allah ya sauƙaƙa mata a halin tsaro, wannan al'umma ce take son Allah ya sauƙaƙa mata abubuwa da yawa. Wallahi ka'idar a samu abinci da tsaro da rayuwa mai daɗi shine ai imani, ai aiki na gari. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. In dai ana so a samu kwanciyar hankali shine ai imani, ai aiki na gari. Allah ya ce duk wanda yayi aiki na gari yana mumini, mace ko namiji, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa tsarkakkiya ta jin daɗi. Malaman tafsiri suka ce wannan a duniya kenan, saboda ga karina ta nuna abin da za a mai a lahira, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. In ku ana son a ringa ganin rayuwar kunci, rayuwar wahala, a ci gaba da saba ma Allah. Allah ya faɗa cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la 'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Ashaddu abqa. Duk wanda ya kawo da kai daga ambatona, daga hanyata, daga dokokina, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Ba ita muke ciki ba yanzu? To matsalar shine wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar alkiyama makahu, kamar yadda ya rufe ido ya ki bin dokokin mu, haka zai tashi makahu a ranar alkiyama. Zai ce ya Ubangiji, ya ka tashe ni makahu bayan ina gani? Allah zai ce kamar haka ayoyin mu suka zo ma sai kai watsi da su, kai ma haka za a yi watsi da kai yau. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi, kamar haka ne za mu saka duk wanda ya kauce ayoyin Ubangiji, duk wanda ya bata lokaci ya kauce ayoyin Ubangiji, kamar haka za mu yi sakamako. Kuma Allah ƙarshe ce wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, wato azabar lahira ta fi tsanani kuma ita ce mafi dawama. Da haka mu shiga taitayin mu gyara, mu koma zuwa ga Allah. In ba mu koma zuwa ga Allah ba, duk kukan da muke za mu ci gaba da yi ne. Miji ya zalunci mata, mata ta zalunci miji, ɗa ya zalunci uba, uba ya zalunci ɗa. Wani zalunci ne fa kawai ka je ka ringa haifar 'ya'ya kana sakin su a titi, ba ruwanka da cin su, ba ruwanka da shan su, ba ruwanka da suturar su, ba ka da ruwansu da rayuwarsu. Kawai ka je ka cika gari da 'ya'ya, ana magana a majalisa, aini mata na biyu, mata na uku, mata na huɗu, 'ya'ya na 25, to sai me? Ka haifo yan iska. Gwanda ƙwaya biyu ko ƙwaya uku na gari wanda al'umma za ta amfana, wanda kai ma za ka amfana. Amma dan ka je ka auro mata huɗu, ka haifi 'ya'ya 30, ka sake su akan titi, to me amfani? Wallahi muna cikin damuwa.
Duk wani abu da Allah baya so sai an yi. Ko menene? Yanzu ta kai ta kawo, ba magana zina ko luwaɗi ko wani abu ba, ko lesbian ko na a'a. Yarinya ce za a ko dai a yi mata bidiyo ko kuma ta yi ta tura. Dan Allah, in ba dabbanci da rashin hankali da rashin tunani ba, nawa wani zai baki zaki tsirara ki tura masa kanki? Nawa zaki bashi? Amma yanzu wannan abin ne yake tashe, kuma Allah baya so. Allah baya so. Wai duk wacce aka kama kuma aka yada hoton ta tana bayani a media, wai kaddara ce. Wace kaddarar? Dan Allah ki je ki samu gidan biredi inda ake gasa biredi, a kunna wuta. In an kunna wuta daidai lokacin da ake sa biredi, sai ki shiga ciki, sai ki kulle, sai ki ce kaddara ce. Allah ta'ala shirya da mu. Wa an ibn Abbas an annabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce man sami an-nidaa falam ya'tihi, duk wanda ya ji kiran sallah amma bai je wa wannan kiran sallar, ma'ana yayi sallar jam'i ba, fala salata lahu illa min uzrin, to wannan babu sallah a tare da shi sai dai in yana da uzuri. Amma in dai ba uzuri, sallar sa bata ba. Hadisi ne cikin Ibnu Majah. Ka ji kiran sallah ka ki zuwa kai sallah a jam'i, to baka da sallah sai dai in kana da uzuri. To duk wannan hadisai ne da suke nuna wajabcin sallar jam'i. Wa an Abi Darda qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul. Abu Darda ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah. Babu waɗansu mutane guda uku a cikin ƙauye ko a cikin birni ko cikin ƙauye, a ce mutane guda uku a gurin, a cikin birni ko a ƙauye, amma la tuqamu fihim as-sala, ba sa ba a tsaye da ba su, wato ba sa tsaye da sallah, ba a tsaye da sallah a tare da su. Abinda ake nufi, ba sa haɗuwa su jam'i, illa qad istahwadha alaihim ash-shaytan, ba ce sai shaydan yayi galaba a kansu, ya ringa sa su aikata mugayen laifuka. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce fa alayka bil jama'a, ina umartarka da yin sallar jam'i, fa innama, sannan ina umartarka da zama tare da jama'a, fa innama ya'kulu dhi'bu alqasiya, kaɗai dabbar da ku akuyar da kura ke cinyewa ita ce wacce ta ware. Duk dabbar da ta ware ba ta cikin garke, to kura sai da cinye ta. To kai ma in kana warewa kana sallah, to da ƙarshe sallar ma ba za ta amfane ka ba. Da haka a jami'i ake so ka ringa sallah a jam'i. To waɗannan hadisai wajen guda shida da malam ya kawo mana, ya kawo musu ne don ya nuna mana sallar jam'i wajibi ce. Da haka wajibi ne ka ringa sallah a jam'i. Amma da yawa daga cikin mutane ba sa yi. Kuma ina tabbatar ma, kamar yadda Annabi ya faɗa, da za ka samu wata 'yar cinyar akuya ko ƙashin akuya mai nama da romo, nan za ka ringa zuwa. Yanzu a zamanin da abinci yake ba da matsala, a ce akwai wani masallaci duk wanda ya je sallah a ciki zai samu lafiyayyen shinkafa da salad da nama. Muna gane? Sannan ga wani ruwan roba shi ma za a baka, ba wanda zai fashin sallah a masallacin. Lala baka ba? To kaji wani ya ce ko dan wake ne. A dan wake mai daraja gare shi. Fulawa buhu nawa ce yanzu? A 2014 fulawa ta wuce 5,000 zuwa 6,000 ba. Shinkafa ba ta wuce 7,500 ba zuwa 8,000. Amma yanzu fa shinkafa gerawa ma 80,000 da wani abu ce. To kaji ma 90,000 gerawa. Thailand ko ta kai 110 ko 105, abinda ba ta 7,000 ba. Kuma waɗannan mutane su ce ba su kawo bala'i wai garin nan ba, ƙasan nan ba. Shi sa ko lokacin da aka zo yin zaɓe a 2015, mu mun sha mai mutane wa'azi mu ce ku roƙi Allah ya ba mu abin da ya fi alkhairi. Na sha yin huɗu ba akan wannan, sai ya ce a ɗan PDP ne. A'a, ko ma wa ka ɗauko din nagartarsa, sai ka roƙi Allah alkhairi. Domin shi mulki, abin da mutane mu sani ba, akwai mutumin da a karan kansa mutumin kirki ne, amma in kun ba shi mulki matsala za a samu. Akwai mutumin da a karan kansa kuna ganin mutumin banza ne, amma an ba shi mulki kuma zai yi abin da ya dace, al'umma za ta amfana. Haka Imamu Ahmad ya faɗa, aka ce ga wani mutum shi yana da nagarta a karan kansa, amma ba zai iya mulki ba.
A in yi mulki za a samu matsala. Amma ga wani shi ba salihi ba ne, amma da zai mulki kuma zai gudanar da mulkin yadda al'umma za ta daɗi. Imamu Ahmad ya ce wancan da kuke gani ba salihi ba, amma zai iya mulki, shi za ku ba. Da haka a wajen mulki ba wai sallar ka ake buƙata da yawan tilawa ka, a'a, kana da ƙarfin zuciyar da za ka karya azzaluman Najeriya. Shin akwai adalci a zuciyarka? In za ka iya wannan, shikenan. Amma in ba za ka iya wannan ba, kai ma za ka zama ɗan abiya rima a sha kiɗa, a sace dukiyar mutane. Kuma duk wani excuses da shugabanni suke faɗa ba za ka yarda da shi ba. Me yasa? Duk abin da suke samu a Najeriya, wanne suka janye? Cewa tun da ƙasa tana cikin bala'i da wahala, mun haƙura da kaza, mun haƙura da kaza, mun haƙura da kaza, mun haƙura da kaza. Kun taɓa jin wannan labarin? Su ce tun da ƙasa ta shiga bala'i, to 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni da kwamishinoni kowa ya rage albashinta, sai an samu stability, sai an samu wato gyaruwa al'amura, sannan za mu zo mu ci gaba da. Waye taɓa yin wannan? In jirgi ne ba su daina siya ba, in motoci ne ba su daina siya ba, in gidaje ne ba su daina gina ba, kuma su faɗi albashinsu duka wannan abin da albashi suke yi. Ita Najeriya kaɗai wanda bai da gata shine talaka, shi kaɗai ne bai da gata. Amma masu mulkin nan a waje ɗaya suke, kuma zaluncinsu shine wato inda ka san dabbobi a dawa, wanda ya fi ƙarfi ya take mai ƙarfi, ya take wanda bai da ƙarfi. Sannan kana kallon ɗabi'unsu, ɗabi'u ne irin na 'yan tsaki samu ka dangi. Da za ku taru ku tattiɗa wani ku kai shi ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa ko ya samu wani mukami, waɗanda suka ɗora shi su ne farkon abokan gabarsa, su ne farkon waɗanda ba zai kyauta. Kaga ɗan tsako ne samu ka gidangi. Wallahi da kuna harkan mutane da yawa, da kun gane bala'in da ake ciki ba ƙarami ba ne. Mutumin da baka tunanin zai nemi taimakon ka sai ya nema, ba za ka taɓa tunani ba. Shi ne halin da muke ciki. Wallahi 'yan mata da yawa a yanzu sukan je su amfani da jikinsu don samu abinci, wallahi. Amma waɗannan azzaluman shugabannin wai ba ruwansu. Su kawai sun yi abin da suka ga dama, wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu ma ya mutu. Amma su da 'ya'yansu da 'yan uwansu da wanda suke tare da su suna amfani da dukiyar ƙasa suna yin abin da suka ga dama. To inda abin haushin yake, yanzu da za a zo 2027, talakawa ba za su iya haɗuwa a waje ɗaya ba su zaɓi wanda zai samu musu 'yanci. A kowa ra'ayinsa zai je zaɓa. Allah ta'ala ya tsare mu. Fadluha, falalar sallar jami'i. An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala salatul jama'a tafdulu salatal fadh bi 27 daraja. In mun kalli wannan hadisin na Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar. Na'am. Qala Za'idatu, Za'ida ya ce a hadisin mu na baya. Qala Sa'ib, Sa'ib ya ce ya'ani bil jama'a. A cikin wannan hadisin da ya ce fa alayka bil jama'a, to abin da yake nufi shine as-salata fil jama'a, sallah a cikin jam'i. Fadluha, falalar sallar jam'i. An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, Abdullahi dan Umar an rawaito daga gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce salatul jama'a, yin wato sallar jam'i, tafdulu salatal fadhi bi 27 daraja, tana fin falala akan sallar mutum ɗaya da daraja 25. Da za a ce an baka lada kamar masallacin nan da kai sallah kai kadai, to wanda ya a jam'i shi kuma nasa sai ya kai 25. Ka ji falalar fa. Ka san ɗan Najeriya an za ka yi misali kamar misali da kuɗi, a ce ne kai abu za a baka 10,000, amma ga inda in ka je kai shi za a baka 250,000, a yayi da saba'in bi 27 daraja, a ce za a baka 270,000. Na san za a fi gane wannan misalin ko?
Ga 10,000, ga 270,000. Ai ba da za ka haƙura da 10,000, dole sai ka je ka karɓi kuma 270,000 nan, ka san in ka je za a baka. Ai ina tabbatar ma da za a ce wanda ya taka da kafa sai je kulob, ya je Gwagwaro Police Station, shi wannan 10,000 ne. Amma wanda ya taka ya je Gadan Lado 270 ne, da kowa sai ya gan shi ya samu jami'a Gadan Lado. Na laba haka ba? To da haka sallar jam'i tana da fifikon daraja akan sallar mutum ɗaya da daraja 27. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan shi ma hadisin Bukhari da Muslim ne, ya ce salatul rajuli fil jama'a, sallar mutumin nan a cikin jam'i, ma'ana wanda ya salla a cikin jam'i, tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 da'ifa, ana ninninka ta akan sallar da ya a gidansa ko a shagonsa na kasuwa da daraja 25. Wa dhalika, hakan zai faru, annahu, cewa, idza tawadda'a, idan shi wannan bawan Allah ya alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, thumma kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa ga masallaci, la yukhrijuhu illa salatu, babu abin da ya fito da shi zuwa waje sai wannan sallah din, lam yakhtu khutwatan, ba wani taku da zai taka, illa rufi'at lahu biha daraja, ba ce sai ya daga masa daraja da wannan taku. Ka fito zaka je masallaci, duk taku lada ne, duk taku lada ne. Me yasa ba za ka zo ba? Wa hutta anhu biha khati'a, sannan sai an shafe masa wani kuskuren ko wani zunubin. Wani hadisin ya ce kafar dama lada, kafar hagu akan kare ma zunubi. Dan Allah akwai abin da ya fi wannan falala? Fa idza salla, idan mutum yayi sallah, lam tazal al mala'ikatu tusalli alai, mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a, ma dama fi musallahu, matuƙar yana gurin wannan sallar tasa yana zikiri. Kai ne ka gama sallah sai baka tashi ba, ka fara astaghfirullah astaghfirullah, kana zikiri, to mala'iku ladan sallah suke rubuta ma har sai ka tashi ka bar gurin. Wace addu'a mala'iku suke? Suna cewa, addu'a mala'iku su ringa suna cewa Allahumma salli alaihi, Allahumma rahamhu, ya Ubangiji ka yi yabo a gare shi, ya Ubangiji ka yi rahama a gare shi. Domin wancan gurin da Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, sai Abul Ali ya ce salatullahi shine thana'ullahi. To kaga suna cewa ya Ubangiji ka yaba musu, ya Ubangiji ka yi musu rahama. Wala yazalu ahadukum fi salatin man tadara sala, ɗayan ku ba zai gushe ba yana cikin sallah matuƙar sallah yake jira. Ka yi wata sallar ka zauna kana ta zikiri kana jiran sallah, to ana rubuta ma ladan sallah. Banda musulunci waye yake da wannan? Musulunci ne yake da wannan. Amma za ga mutane suna wasa da wannan sallah. Shi sa za ga magabata wasu suna son gidansu ya zama kusa da masallaci saboda halartar jam'i, wasu kuma suna son gidansu ya nesa da masallaci saboda samun falalar taku. Muna gane? Saboda samun falalar takawa a je masallacin. Kuma da wannan shi sa iyayenmu za ga su iyayenmu duk abin da suke yi tarbiyya ne. Ba lalle ba ne su iya jawo hadisan, amma za ga suna aiki da abin. Zai wahala da ga babban mutum yana sallah a gidansa, a jam'i yake sallah. Zai wahala da ga matashi baya zuwa jam'i. Amma ina tabbatar ma akwai matasan akan kallon bal za su haƙura da jam'i. Yanzu a mizanin ka a ce ma an sa ma sallar jam'i da kuma an sa ma kallon bal, wanne fi? Ba yadda za ka ci gaba a rayuwa sai kana yin abin da yake shine a hammu, abin da ya fi shi za ka ringa yi. Kar ka yadda ka ringa yin abin da ba shi ba. Ina tabbatar ma a cikin matasanmu akwai wanda zai haƙura da sallar jam'i wallahi saboda kallon bal. Da yawansu. Sai ga mun fi ba da kulawa a kan bal sama da yadda muke ba da kulawa a kan addini. Da Allah ba haka ba? Wanda kuma wannan addini shine gatanka a duniya, shine gatanka a lahira. In ka je lahira, farkon abin da za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka, wane ne Ubangijinka, sannan menene addininka?
Tambaya ta ƙarshe, za a nuna ma sura ta Annabi sallama, a ce: "Ma za ta qulu fi hadar rajul? Me za ka ce game da wannan mutumin?" In ka bautata Allah, ka ce Allah shine ubangiji na. In ka yi musulunci yadda ya kamata, ka ce musulunci ne addini na. In ka bi sunnar manzala sallama, ka ce wannan bawan Allah annabin Allah ne da ya zo mana da shirya, muka bi shi. Amma in ba ka yi ba, ca za ka yi baka sani ba. Mala'iku su ce baka sani ba. To daga ranar za gane kuranka.